Saboda muna son Najeriya ta yi kyau, in muna son Saudiya ta yi kyau, in muna son America ta yi kyau, in muna son Isra'ila ta yi kyau, a yadda za a yi gaskiya. Wallahi wanda duk kaga ya samu rufin asiri, Allah ne ya rufe asirin. Amma wallahi mai kashe mutane, ko ka ga ba amar komai ba, na san na zuwa. Komai nisan dare, gari zai waye. Saboda haka laifin nan ba na shugaban ƙasa kawai ba ne. Akwai na Alhaji Sani, akwai na honorable, akwai na masu kuɗin ƙasarmu, akwai na matan aure, akwai na 'ya'yan manya, akwai na 'ya'yan talakawa, akwai na 'ya'yan alarammomi, akwai na 'ya'yan fastoci, akwai na rebaran rebaran. Ko ka ansa ko baka ansa ba, ranar lahira duk da ka je kai barna ko kai kirki, Allah ya sani, kuma sai an ba kowa labari. Saboda haka wanda suka kafircewa Allah suna da wani irin ra'ayi, musamman a ƙasashen 'yan communist da sashin Turawa, sai su ce wai ba za a yi tashin kiyama ba. Don haka kake sace tiriliyan ko? Wallahi za a yi tashin alkiyama. Kuma ba ni na faɗa ni don gaban kaina ba, Allah ne ya ce za'amal lazina kafaru allan yub'athu. Wanda suka kafircewa Allah sun riya cewa wai in sun mutu ba za a yi tashin kiyama ba. Allah ya ce Annabi Muhammadu, kul, ka ce musu, bala, za a yi tashin kiyama. Warabbi, ka ce na rantse da Ubangiji na Allah, la tub'athun na, wallahi za ta da ku bayan mutuwa. Summa latunabbi'unna bima amiltum. Wallahi ko za ba shi labarin abin da ya yi. A zauna ga gaskiya an ƙirɓe, ana cutar mutane kawai, ana ƙarya, ana ƙarya. China, America sun kulle mu, sun yi corona, ba mu zage su ba, ba mu yi sata ba, ba mu sun ce lockdown akan me muka yi? To taku ta same ku kafin ku je gaban Allah. Dan Allah wani rabul, dan Allah Malam Nasiru, da Allah Allah momi, da Allah mu nemi Allah ya rufa mana asiri, mu yi gaskiya mu huta. Ya mutu ya zo yana wani bakin banza yana surutu, akwai ranar da ba za ka iya magana ba. Sai Allah ya ce summa latuna bi unna bima amiltum. Wallahi sai an ba ku labarin duk abin da kuka yi lokacin zaman ku na duniya. To ina roƙo Allah ka mana albarka. Na gode da wannan ziyarar da kuka mun. In na je wajen ku, ya dace ku bani labarin siyasar ƙasa, don ku kuka sani. Tun da kuka zo gidan da nake, wallahi sai na muku wa'azi. Wani abin na wa'azin na fi ku iyawa, kuma ya shafe ni, ya shafe ku. So da haka mu ɗauki gaskiya, mu zauna lafiya. Ya za mu zo mutane suna kashe kansu da saboda hauka. Ban kai sati 5 ba daga dawowa daga Rwanda. Kiristoci a Rwanda sun fi musulmi yawa ninkin ba ninkin. Amma Turawa suka je suka hada su fada da sunan indigen, in ji ministan shari'a na Rwanda ya faɗa ina gun. Ya ce su ba za su manta sharrin Turawa ba. Ya ce baturen Belgium ya zo ya koya musu ƙiƙi juna, wayancan Kirista, wayancan ma Kirista. Ya ce wallahi sai a zo a kewaye coci, sai a banka masa wuta, Kiristoci 'yan Hutu su kashe 'yan Tutsi. Duka 'yan Rwanda an ce Hutu, Tutsi. Kuma da ilimin kunnan kun san an yi. Sai ministan shari'a ya ce to sun cuce mu, kuma kun san abin da ya sa Suke ta cutar mu. Kuna ganin su da jar fata suna zanzaro, suna wani zazzaro ido. Mu 'yan Afirkan da suke rainawa mun fi su basira. Da sunanka? Sunday Mark. Tsakaninka da Allah, duk da cewa kai Kirista ne, za ka yadda da luwaɗi? Namiji ka ce shine matarka, za ka yadda? Sufa akwai ɗana wanda yake ya dawo daga Sweden satin da ya wuce, ya yi karatu sosai, ya zo muna hira da shi. Na ce, ko ne kuke taka waje, zo ka ba labari. Ya ce ka, ya ce na je Sweden na ga abin tsoro. Ya ce wallahi akwai garin da muka je, babban gari, ya ce duk garin ba za ka ga ɗan shekara 5 ko 10 ba, namiji ko mace. Kuma duk garin namiji ne yake auren namiji, mace take zama da mace, ba mata aure wanda mijinta namiji ba, namiji da ya auri mata sai nuna maka wani gursume man ƙato wai matarsa. Haka ake. Kuma a yau ba abin nan ba 'ya'ya. Sai na ce wasu shekaru kamar ka da sanda da komai, amma ba yara da za su zo su maye su. Na ce karka ƙara ce masu shekaru kamar nawa. Na ce ni da kake ce da sanda, ni ɗin ka gane da sanda? Na ce ai mu muka haife ka, tashi mu yi tseren ba wasa in ba tsoro ba.